Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada, 'yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada dan uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada dan uwa, riƙe al'adar Hausa.
So da ƙaunar ki a rai su suka dame ni, na matso sai ki matso, kar da ki kore ni. Mace 'yar Hausa Fulani ja nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Kai na zaɓa, zuciya ba ta da tamkar ka, kai nake so rayuwata duka na baka. Na daban kai na daban ne, tuni ka haska, a jini na da jikina tuni ƙauna ta yi rassa. Rike al'ada yan uwa.
Ina wuni?
Ina wuni, ina Idan kana fitsari kana me kake yi?
Ina gajiya? Ta ma gudu kunama.
Kunama uban me?
Wallahi kunama ce za ta harbe ta.
Kunama uban me? Ƙarya kake. Sai daga can kallon ka nake. Ku ne yan iska ko? Ku ne kuke leƙa
Baiwa Allah. Tsakaninki da Allah. Ma ko cutarwa tsakanina da ke.
Ba ruwanki, ki shiru.
Eh?
Ni na ga duk abin da kake yi.
Me nake yi?
Two eyes na ganka ni, two eyes. Two eyes.
Ka da kiyama a tashe ka.
Eh?
Ka da tashe ka. Gaban Allah.
Eh?
Kai shaida.
Eh?
Kiyama. Ka san shaida zurkuwa?
Kai. Dan ma shegi ne?
To, ga ta sama shaida.
A'a, wani shaida ni da na Ƙarya kake yi.
Ni Allah ki shaida mana.
Wallahi mun je hukuma, yan Hizba, Hizba. Wallahi mun je, wallahi.
La.
Wallahi mun je, wallahi.
La.
Wallahi mun je.
Shari kiri-kiri.
Wallahi, wallahi.
Allah.
Wallahi mun je.
Allah.
Wallahi mun je.
Alo.
Malam.
Wow! Za ta mun fyaɗe. Allah ki haƙuri.
Ke, me faru?
Fyaɗe za ta mun.
Na zo kawai na
Eh mana.
Kuma kuwa, in za ki mai fyaɗe?
sallama kawai.
In katuwa da ke? Kina ganin yaro ɗan shekara 7. In za ki mai fyaɗe? Ki wani rantse da Allah mu da hukuma tsakanin mu da ke.
Daga tambaya fa na.
Wallahi
Karama mu.
Na ɗebo ruwan da
Karama mu.
Ba fa abin da na yi mashi.
Ka cire maka?
Ba fa abin da na yi mashi.
Oh, duba.
Kawai tambayansa nake.
Oh, duba. A duba. Zo, zo ki tsaya nan. Zo ki tsaya kafin. Oga! Hello. Jama'a, assalamu alaikum.
Na ga sharri kirikiri.
Ƙarin bayani.
Ina kwana. Kamar yadda kuka sani a channel namu na Dan Sholi, jiya mun gaya muku to yau za mu saki bidiyo na musamman mai suna Ɗan Aike. Karfe nawa ma?
Karfe 8 ko 9 ne?
9.
Karfe 9.
Karfe 9 na daren yau ɗin nan. Tun daga yanzu za mu sa muku shi a Premier, shi zai jira ku. Ina gaya muku bidiyon nan kar ku bari ko da minti 1 ku tsallake. Kalle shi har ƙarshe, ba shi shawara.
Kalle shi har ƙarshe. Ina ciki yana
Ɗan Aike.
Nan ake. Nan ake.
Ɗan Aike.
Aike.
Ai. Hello.
A kafta.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da Jahilin Malami, wato Arewa Comedian. Ina yi dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. To a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne, idan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da ƙuraje, idan mace ne, idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan. Wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, Ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su, duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.